Jama'a, wannan yarinyar da kuke gani ta raina wa mutane wayo. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce aka saki bidiyon tsiraicin wannan yarinyar, inda jama'a da dama kowa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa. Amma kuma sai ga shi wai a yau wannan yarinyar ta fito tana cewa yanzu haka shi ma sun samo bidiyon tsiraicin wani bawan Allah, wanda kuma kamar yadda ta faɗa, ta ce lallai mutumin nan magidanci ne. Wanda kuma ita wannan baiwar Allah, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san cewar ba ta da wani aiki sai tallar tsiraici. To amma abin da zai baka mamaki shine dan an fito yanzu an saki bidiyon wannan baiwar Allah, amma kuma yanzu ta fito tana ta surutu kuma tana jin haushi. Abin da fa ku kuke tallata shi, ni ban ga abin aibu ba dan an fito an yaɗa wannan abu. Ga dai cikakken bidiyon nan don ku kalla.
To, subhanallahi, a'udhu billahi, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Yanzu kan wannan masifa sai dai mu ce Allah ya mana tsari da ita. Ga update ɗin baban wasu ma ya fita. Wallahi an tura mal magani ba kyan gani, abu duk furfura. Baban wasu ne fa, dottijo da shi. Au, nan ku kun aza ku kaɗai ne maza masu wayo, daga mace ta je gurin ku ku dashe mata kyamara, ko kuma kafin ta shigo cikin ɗaki ku riga da kun dashe mata kyamara. Ai mu ma matan gafalallu ne irin ku. Wallahi an yi, an yi, an yi, an yi akan naira miliyan 30 zuwa 40. Kar ta yadda ta sauke update ɗin nan, wallahi da ta sauke. Dattijo ne sosai abu. Dattijo ne sosai, abu duk me yake faruwa ne? Dan Allah dan Annabi, abu duk furfura ba daɗin gani. Gashi na san ɗan, na san uban, abun kunya, abu duk furfura ba kyan gani gaban dattijo. Shegiya ke ma Azima, wannan rashin mutunci da kika yi baki kyauta ba. Wallahi ina da hoton dattijon nan, ina da hoton kayansa na abubuwan nan, sai dai tsoho ne. Wallahi ni kawai saboda a tsari na bana zuwa in yaɗa tsiraicin wanda aka fitar da tsiraicinsa. Wallahi da zan kawo ku gani. Dan Allah jama'a, ku kiyaye gurin neman mata, kuma ƴan matan ku kiyaye gurin neman maza. San kuɗin nan fa ba hauka ba ne fa, babu wanda baya cikin wannan halin. Wallahi wallahi rana ma ya manya, zan tafi wurin aiki, amma ina haki ina fama. Kai, Allah ya rufa mana asiri. Wannan masifa da ta bullo mana kai a Najeriya, idan mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an saki update ɗin baban wasu. Wallahi ban ji maka daɗi ba, kuma yaron abokina ne, tight friend ɗina.